Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 42. Da kallo ta bi su, ta rasa ainihin abin da ya sa ta biyo su. Kwafa ta kama hannun Zainab suka bar falon. Lokacin har su Abu sun miƙe da niyyar tafiya. Wayar ta ɗauko suka yi hotuna kala-kala da Zainab da Hinad. Har ƙasa su Antarima suka raka su. Tana ganin Hilal ya nufo inda suke, ta yi saurin sanya Abu cikin mota. Gefen direba ta shiga, ta sa shi ya koma mazauninta. Sai da ta ga ya zo dab da mota ta tada ta, haɗi da bata wuta da ƙarfi. Tana kallon yadda ya tsaya cike da mamaki. Ta fito da hannunta waje tana mishi wani irin sign wanda bai gane ba. Tana gama juyar da motar ta leko ta mishi gwalo sosai, haɗi da kaɗa kai da ido. Tsantar kan shi da dariya sosai yana faɗin, "Naughty girl. Matsalar 'yan drama kenan, komai nasu sai sun mai da shi wasan kwaikwayo." Har ya karasa cikin ɗakin shi bai bar hango yadda ta yi mishi da fuska ba. Duk abin da yake yi in ya tuno sai ya kece da dariya shi kaɗai. Sabon labari daga Atika Sahib. Yaushe rabo? Jamal ya faɗa haɗi da buɗewa. Tallanta na fim ɗin Sahibul Kalbi ya gani a wall ɗin Samir ya yi saving ɗazu. A da yana yawan son fim ɗinta saboda haɗuwarta da barkwancinta da tsantsar iya soyayyarta. Amma yanzu abin ya haɗe mishi. Yana matuƙar santa saboda kamannin da take yi da 'yar uwar shi Nadiya. Bai gama wannan tunanin ba ya hango fuskar da yi wa sani sosai. Fuskar masoyiyar shi Hinad da 'yar uwar shi Zainab. Sai ita kanta Malikar. Hannun shi ya kama rawa, ya ƙara ƙaro hasken wayar tashi. Tabbas su ne. Cike da mamaki yake karanta post ɗin. "My hidden family, love you." Ta sa alamar kiss. Kan Jamal ya kwance, ya rasa ta inda zai kamo tunanin shi. Da gida ya tattaro nutsuwar shi ya screenshot ɗin hoton ya tura wa Hinad. Haɗi da tambayar ta wace ce wannan. Hinad na buɗe hoton ta ga Malika. Alamar dariya kawai ta tura mishi, ta kashe wayar ta ga baki ɗaya. Dan an ce kar su faɗa wa kowa, suna son abin ya zama surprise. Su shida ne a cikin jirgi. Abu, Ammi, Papa da Antirima, sai Hilal da Malika. Inda Hilal yake nan Malika ta je ta zauna da sharaɗin kar ya so mai mata magana. Ya kwa ɗauke kanshi don gidan ta tarar. Ta fito da chocolate da ice cream tana ci tana bin waƙar Nancy Ajram. Hilal ya toshe kunnuwansa, ya jingina kansa da jikin kujerar haɗi da rufe ido. Dille da chocolate ɗin da ta lashe sai ta wurga kan jikinsa. Da ta ga ya ƙi kula ta har ya rufe ido, sai ta yi saurin buɗe ice cream ɗin mai haɗe da chocolate ta kai setin bakinsa. Tura mishi ta iya ƙarfinta sai da ya shige bakinsa. Wata dariya ta saki ganin yadda bakin nasa ya yi dama-dama. A harzike ya ja gashin kanta da ƙarfi wanda hakan ya sa ta sakin ƙara. Hilal, wani irin iskanci ne wannan? Antiriba da ƙarar ta sa ta buɗe ido ta faɗa cike da masifa. Gyalen wuyanta ya ja ya goge bakin shi da shi, ya miƙe zai yi magana Ummi ta ce, "Ba laifin shi ba ne. Ina kallon ta tun ɗazu. Dawo nan kusa da Abu kaji?" Malika ta matse gurin, wai sai dai ita ta koma gurin Abu. To dawo ki zauna, ni sai in zauna inda yake. No, ba zai zauna kusa da ke ba, sai dai ya zauna shi kaɗai. Malika! Ummi ta faɗa cikin tsawa don iskancinta ya ishe ta. Ga yadda take ganin fuskar Hilal zai iya make ta saboda ɓacin rai. Taɓe baki tai tana shirin kuka, Abu ya taso da kanshi ya kamo hannunta ya mai da ita kusa da shi. Ba dan taso ba haka ta zauna tana turo baki gaba. Shek ya kwantar da kanta a jikin kafaɗar shi da sigar lallashi. Don ko kaɗan baya son abin da zai ɓata wa ɗiyar tashi ƙwalli ɗaya ta rai wanda yake matuƙar ƙauna. Soyayyar da yake yi wa yayan shi ya sanya shi sanya wa ‘'ya'yansa mata biyar sunanta, ga baki ɗayansu suna Wabi. Bai fasa sawa ba. Dan ya ce ko zai haifi 10 su mutu sai ya sa sunan wacce ya sani a matsayin mahaifiyar shi. Cikin ikon Allah Malika ta zauna, daidai har yanzu da girmanta ba su daina ɗarɗar ba. Tun daga kanta haihuwa ta tsaya musu. Ba haka Shek ya so ba, dan shi mutum ne mai son tara 'ya'ya domin ya huce haushin tashin da ya a maraya, babu uwa babu wani ɗan uwan da zai kira nashi. Wannan yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Irfan da Malika. San babu nu a cikin ajandar shi ta 'ya'yan shi. Hakan yasa Irfan ya zama sangartacce. Ita kuma Malika sai Allah ya sa ta zamo mai hankali da sanin ya kamata. Shagwaba kawai ta iya zubawa kamar ba za a mutu ba. Amma an abu na serious ya zo, ta fi kowa zama serious ɗin. Sanda suke wa juna da mahaifinta yasa ba sa yarda ran wani ya ɓaci, ko da kuwa an mishi abin ɓacin ran. Malika ta lumshe ido tana son yin bacci. Baccin ya gagare ta saboda wani irin yanayi da take ji game da Hilal, wanda mutum bai isa ya sanya shi ba sai dai Allah. Miƙewa ta yi zaune kamar an tsikare ta, ta ɗauko madubi cikin jakarta ta saita daidai inda za ta ga Hilal. Karab idanuwansu suka sarƙe cikin na juna, dan shi ma ita yake kallo tun zamanta. Sauran ɗaga kanshi sama yana mai jin haushin kansa. Ta yi murmushi wanda yake bayyana da duk wani kyawun surar fuskarta. Komawa jikin Abu ta yi ta limshe ido, tana mai mamakin yadda aka yi zuciyarta mai mugun tsantseni ta yi na'am da Hilal.
Ta fi minti 10 tana tunani har bacci mai cike da mafarkai awon gaba da ita. Da sauri ya karasa aikin da ke gaban shi, don ya taro mutanen da a koda yaushe burinsu ya kasance cikin farin ciki. Zubair ne ya shigo cikin ofis ɗin da wasu files haɗi da zube mishi. Musaddiq ya harare shi ya ce, "Wallahi ba zan ba. Dan ka ga na ɗaga maka kafa ka angwance shine zaka wani lalace ka haɗa ni da aikin ka ko? To sai dai in kwana zaka yi a ofis ɗin nan, amma sai ka gama su." Daga ne ya ɗauki makullin motarsa ya ci gaba da faɗin, "Da ma gida ka je faida ta taya ka, dan na ga ƴar karambani ce. Bye, ni na tafi." Zubairu ya dariya ya ce, "Gobe a nan zaka dawo ka tarar da su, in ka buɗe zaka ga ko menene." Musaddiq bai saurare shi bai wuce ya danna lift. Yana buɗewa ya shige da sauri ya danna basement. Lafiyayyen motar shi ya shiga ya tada ta hanyar airport. Mintuna kaɗan suka kai shi airport ɗin. Yi parking a inda ya san bai tare kowa ba. Ko da ya isa gurin ya tarar jirgin bai sauka ba, guda biyu ne kaɗai suka sauka na USA. Tambaya ya aka tabbatar mishi da nan da minti 30 na Turkey za su sauka. Guri mai kyau ya nema ya zauna kusa da wani saurayi da ke riƙe da jinjiri wanda bai wuce wata 3 ba. Yana ta baccinsa cikin showel hankali kwance. Shi ma saurayin bacci ne ya fara ɗaukar shi don sauka su kenan daga jirgi. Musaddiq na lura da yadda saurayin ke gyangyaɗi. Ya ƙura mishi ido don kai sanadiyar faɗuwar yaron. Gyangyaɗi mai ƙarfi ne ya kama saurayin, har ya sanadiyar suɓucewar wayar shi da yaron. Cike da azama Musaddiq ya taro yaron da har a lokacin bai farka daga baccin da yake yi ba. Jikin saurayin ya fara rawa cike da tsoro, dan da yaron ya faɗi ba ƙaramin buguwa zai yi ba. Waya ma kenan da take da ƙarfi ta tarwatse, ina ga rai. Kallon Musaddiq wanda ya zubo wa yaron ido suna kallon juna, dan yana zuwa hannun Musaddiq ya buɗe idanuwansa tangarau. Jinjirin yayi wa Musaddiq dariya, wanda ya sa duka kumatunsa lotsawa. Cike da kasala Musaddiq ya maida mishi dariya haɗi da taɓa kumatun shi. Haka nan ya ji son yaron na yawo cikin jininsa. Matsowa saurayin ya yana Musaddiq godiya haɗi da sa hannu zai karɓi jinjirin. Wani irin kuka jinjirin ya fashe da shi, wanda a iya saninsa bai taɓa yin irinsa ba tun haihuwarsa. A ruɗe saurayin ya fara jijjiga shi yana hangen wani guri, alamar mahaifiyar yaron yake nema. Kuka sosai jinjirin yake yi har yana shaƙewa, hawaye shaɓe-shaɓe a rufaffun idanuwansa. Har cikin ran Musaddiq yake jin kukan jinjirin. Ganin yadda saurayin ke jijjiga shi cikin rashin iyawa ya sa shi matsowa kusa ya miƙa masa hannunsa ya karɓe shi. Ya ɗora shi a kafaɗarsa. Nan take gurin ya yi tsit, sai alamar shakuwa da ajiyar zuciya da jinjirin ke yi. Cike da mamaki ɗan saurayin ya ce, "Lallai Junior, wato na yi maka yaro da reno ko?" Musaddiq ya dariya ya ce, "Abin mamaki, ban san shi ba amma ganin farko ya shiga raina. Ya sunan shi?" "Muktar, amma hi Aman!" Da sauri ya katse magana ya amshi Junior ya ce, "Sorry, uncle ɗina na kirana. Ina ga za mu wuce ne. Thanks a lot." Bon bayan su Musaddiq yayi dan kin motar shi ya makale a jikin shovel ɗin. Amma ne ya tsaya cike da mamaki ya ce, "Any problem?" Nuna mishi makullin ya lokacin da ya cire shaɗi da jan kumatun Junior. "Bye Daddy, ka daina rigima ka ji ko?" Yadda ya kaɗa mishi makullin ya sa yaron sake yin wata dariya wadda ta tsaya a ran Musaddiq. Sai da suka ƙure ganinsa sannan ne ya ajiyar zuciya, haɗi da ƙoƙarin cire tunanin yaron a cikin zuciyar shi. Faɗuwar da gaban shi ne ya sanya shi faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar an sake hura faɗuwar gaban, don kuwa zuciyar shi da sauri take harbawa kamar ana lugude. Ya rintse idanuwan shi haɗi da dafe ƙirjinsa. Tunanin da yake kwana yi shi ya dawo mishi sabo fil, kamar yau aka halitta mishi shi a cikin zuciyar shi. Ƙarar wucewar takalma a bayan shi ya sanya shi buɗe ido a hankali. Kafin ya juyar da fuskar shi duk sun bi ta wata ƙofa sun shige, sai Aman da shi ma ya bi bayan su. Kamshin turarensa da ya maye gurin shi ya sa Musaddiq sake jingina da kujera. Yana mai tsintar kansa cikin shauƙin da ya daɗe bai shiga irinsa ba. Sai da jirgin ya kai minti 45 sannan ya sauka a wani keɓaɓɓen guri saboda dama private jet ne. A gajiye likis suka sauko, kowa yana miƙa saboda zaman guri ɗaya. Anti Rima Musaddiq ya fara gani, ya yi saurin ƙarasa kusa da ita yana mata sannu da zuwa. Saukowar Sheik ba ƙaramin gigita Musaddiq ta yi ba. Bai da daga wannan shock ɗin bai shiga wacce ta fi shi. Malika ya hango, kanta ɗauke da hular Hilal wacce ta cire suna gab da fitowa. "Ka ga Nadiyarka ko? Kunci ya ƙare." Papa ya faɗa yana murmushi. Ya faɗa cike da mamaki. "Mai kama da ita dai, Nadiya ai ba haka take ba. Amma ina kuka samu mai kama da ita? In ma kun yi haka ne don hankali na ya kwanta in sake wani auren, to ku sani ni da aure sai dai a lahira. Yadda Nadiya ta gama aure ta tafi ta bar ni, ni ma haka zan je in same ta yadda ta bar ni." Anti Rima ta kamo hannun Papa, haɗi da girgiza masa kai suka tsaya a gefe. Cike da murna Hilal ya sako ya rungume Musaddiq, yana tambaye shi bayan rabuwa. Marmashin da dole uwan naƙi ta koya mishi ya sakar masa, haɗi da tambaye shi su waye wa'annan masu kama da su mamma. "Hello bro, I am Atika Atik, aka Malika."
Hilal ya tsaki haɗi da cire hula kanta ya gaba. Salamu alaikum. Nice meeting you, Atika. I am Musaddiq Kyari. Mai da hannunta ta yi baya da yadda ya amsa mata sallama ya burge ta. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Sheik. Sheik ya ɗago shi yana rungume shi haɗi da amsar gaisuwar. Sai da suka gaisa sosai, sannan suka fito suka isa motar Musaddiq da wata da aka basa a airport ɗin don zirga-zirga. Har suka isa gida Musaddiq bai bar tambayar su inda suka samu dangin Mama Suwaiba ba. Cike da al'ajabi Daɗi yake duban Sheik. Ikon Allah kenan. To me yasa babu wanda ya neme ta? Sheik ya murmushi ya ce, ƙaddarar zuri'a. A lokacin da labarin ya zo mana ina da shekara 6 a duniya, amma nakan tuna wasu abubuwan. Lokacin da labarin mutuwar ta ya riski Ummul, bata tsaya ta yi binciken komai ba. Kamar jira take yi ta tattara 'ya'yanta suka fita daga gidan, da niyyar idan ta koma ta ce har da ni aka kashe. Wani yaro da muke wasa da shi Husaimin shi ya shigo ya tashe ni. Ya ce in yi sauri gashi can za a gudu a bar ni. A lokacin ne yake faɗa min cewa an kashe Habibullah da yayata. Na bi bayansu da gudu, lokacin har sun hau amalanke sun fara tafiya. Takalmi na ya cire. Na waiga zan ɗauko Husaimin ya ja hannuna da gudu muka je muka same su. Da ƙyar na iya hawa saboda tsayin abin. Ina hawa Ummul ta fara min masifar borin kunya tana tambaya ta inda na je. Ban ba ta amsa ba, na tsugunar da kaina ina ta kuka rashin gatan da zan tarar. Har muka isa inda za mu tsallaka ruwa ban daina kuka ba. Muna zuwa muka samu wanda za su tsallaka zuwa Egypt. Na aka loda mu ciki muka fara tafiya da ta kai mu washe gari cikin ruwa. Ƙarya da gaskiya Ummul ta haɗa ta faɗa wa mahaifinmu, har da gaya mishi an sallace ta a gabanta. Dan dama ta san ba zai ba idan ta ce ba a ga gawarta ba, sai ya sa an je an dubo ta. Saboda tsabar bakin cikin rashin Atika mahaifina ya kamu da mummunan ciwon stroke, wanda sai da ya ɗauke shi shekara 2 yana yi kafin Allah ya ɗauki ran shi. Gaba ɗaya dukiyarsa Ummul ta tattare da ita da 'ya'yanta ta maida ni ɗan aikin su. Son zuciya ya sa ta manta matsayina a gurinta. Ta manta cewa inda mahaifiyarmu ta tafi ita ma za ta je komai daren daɗewa. Gidan Sheikh Almannar abokin babana nan nake zuwa ɗaukar karatu. Ganin hazaƙa ta yasa ya sa ni a makarantar boko. Daga makarantar sai in wuce gurin aikin gini. Ina ɗan koya ina samun na cin abinci. Gaba ɗaya kwanan gidanmu ya gagare ni, don kwana nake yi aiki bana wani hutu. Abinci ma Ummul sai ta ga dama take bani, a cewa ta ita ba kuɗi gare ta ba. Duk wasu kadarori na mahaifinmu ta haɗe ta siyar sun cinye kuɗin ita da 'ya'yanta. Muna da shekara 18 yaran ta biyu suka yi wata yarinya fyaɗe, wanda hakan ya sanadi aka yi musu hukuncin da ya ajalin su. A lokacin Ummul hauka ne kawai bata yi ba, dan sai da ta yi wata 2 a asibiti. Ni ne ta jinyarta saboda ɗaya yaron nata an neme shi an rasa, ya gudu da ragowar kuɗin da ta ajiye. Ashe shi ma smuggling ɗin ƙwaya yake yi. Ranar da dubinsa ta cika aka kama shi, ita ma a ranar rayuwarta ta zo ƙarshe saboda shock, don fulle masa kai aka yi. Gaba ɗaya Ummul ta manta cewa akwai mutuwa a bayan rayuwa. Damar da Allah ya bata ta butulce mishi, ta yi wasa da ita. Lokacin aji na 2 a jami'a, da taimakon Allah da taimakon Sheikh na samu na kammala makaranta. Dan kuɗin da gwamnati take ba mu na scholarship da kuɗin aikin ginin da nake yi, shi na fara amfani da shi ina ɗan ƙaramin business. Cikin ikon Allah kafin shekara abin ya bunƙasa, don har sai da na sai fili nawa na kaina. A lokacin ne kuma Allah ya azurta da samun mace ta gari, Zinat 'yar gidan Sheikh. Shekarunmu 2 da aure muka sami Irfan. Daga nan ne kuma duk shekara sai ta haihu, wasu su zo babu rai, wasu kuma su yi watanni su mutu. Daga kan Malika ne kuma haihuwar ta tsaya mana, duk da ba haka muka so ba. Amma zaɓin Allah ya fi komai. Ya kai aya yana share hawa yaɗi da yin murmushin takaici. Dan ya tuno irin ƙunar ukubar da ya sha yana yaro. Babu wanda bai yi ƙwalla ba a ɗakin. Lalle mutanen zamanin yanzu banda riƙon sakai na kashi da suka yi wa zumunci, har da illata rayuwar juna ma sun ƙware a kanta. Babu wanda yake da ƙwarin gwiwa faɗin mutuwar Atika, dan ba sa son katse masa sauƙin da yake ciki. Dadi ya kira wayar Fafi don jin ko sun kusa isowa. Kashe wayar ya ci da Musaddiq, har sun iso baka je ka ɗauko su ba. Zubair zai ɗauko su. Musaddiq ya faɗa cikin girmamawa. Oke to Allah ya kawo su lafiya. Dadi ya faɗa haɗi da sake jin Shek da hira. Motar Faida ce ta shigo gidan sabuwa dal, ƙiran Matrix, fara wadda Zubair ya siya mata. Da kanta ta tuƙo motar don kawo abincin da ta haɗa wa baƙin. Ko da ta isa gidan wayar Musaddiq ta kira, ya fito don taya ta shiga da kayan. Tare suka fito da Hilal suka kwaso kayan abincin. Faida ta shiga tsokanar shi, wanda hakan ya sa shi murmushi, haɗi da matsowa amsar tire ɗin hannunta. Wata irin ƙara suka ji an saki ƙofar gidan da ƙarfin gaske. A tare suka waigo don ganin wanda ya ƙofar gidan haka, kamar dama yana da haushin gidan. Hon ɗin da Zubair yi ne ya sanya su manta batun ƙofar. Hilal ya je ya buɗe mishi gate ɗin. Ɗaya bayan ɗaya Shek ya kalli su Fafi da su Baffa. Ganin har ya gama kallon shi bai da idon shi akan yayan shi ba, ya sa shi tambayar inda take.
Baffa da tun shigo shi gidan yake kallon Sheik yana sashen da ya tabbatar gaskiya ne. Baffa ya kalli Sheik a lokaci ɗaya kuma yana gaskata hasashen shi. Dadi ne ya ƙarfe fara wa Sheik nasiha da sigar tunatarwa, sannan ya nuna Baffa ya ce wannan shine mijinta, wannan kuma ɗanta ne. Allah ya yi wa twins ɗinsa rasuwa. Nan Dadi ya introducing duk waɗanda suka shigo yanzu gurin Sheik, sannan ya ƙara shaida cewar Nadia is nowhere to be found. Ba mu samu gawarta ba, shi yasa muka yarda cewa she is alive. Baffa ne ya ci gaba da magana bayan Dadi ya dire. Ya ba Sheik labarin yadda rayuwar Atika ta kasance da yadda kullum ba ta da magana sai tashi. Har ranar da za ta koma ga mahalicinta sai da ta ambaci sunan shi. Kukan da Sheik yake yi mai sauti ne, shi ya katse Baffa daga bashi labarin Atika. Babu wanda ya hana shi zubar da hawaye sai ma waɗanda ke taya shi irin su Fafi, Baffa da Malika. Sai da suka yi mai isassu sannan suka fara tsagaitawa saboda nasihar da Dadi ya ci gaba da yi. Labarin gararin rayuwar da Fafi ya gani suka bashi, wanda ya sake jefa shi cikin mamaki da tsananin tsoron Allah. Sosai Sheik ya bakin cikin rashin sake ganin yayar shi, amma ya yi murna matuƙa da ganin yadda zuri'arta ta yaɗu, abin gwanin ban sha'awa, duk da bai ga mutum biyu daga ciki ba. Ɗaya bayan ɗaya shiga rungumarsa kamar zai mai da su ciki. Farin cikin kasantuwa da 'yan uwa baya misaltuwa. A wannan rana Sheik ya kira Hilal da alherin rayuwar shi, dan a sanadiyar shi ne ya haɗu da 'yan uwan shi na kusa. Zuri'ar 'yar uwar shi da ta so shi matuƙa. Masauki na musamman Dadi ya kama wa Sheik da iyalansa. A can ma sai da suka raba dare suna hira kamar babu gobe. Jamal da Ruwaida ne kusa da Malika suna faɗa mata yadda suka daɗe suna kallon films ɗinta. Cike da jin daɗi ta yi musu alƙawarin tafiya da su don kallon sabon fim ɗinta Sahibul Kalbi. Sun daɗe suna hira haɗi da ɗaukar hotuna. Sai kusan 12 na dare suka fara shirin zuwa masaukinsu su ma. Har waje ta rakosa tana ƙarewa ƙasar da bata taɓa zuwa ba kallo. Har mota su Fafi ta ɓace wa ganinta bata koma ciki ba. Sai ma waje da ta fito tana zagayawa don ƙarewa area kallo. Sannan ta jira fitowar Hilal da ke can ƙasa yana wa abunta order kofi ɗin da yake sha duk dare. Omo see fine girl. Wani ɗan bayarabe ya faɗa bakinsa ƙunshe da wiwi. Ɗayan da ya gama buguwa ya kalle ta dishi-dishi ya ce, "Oh boy, I no see anything." Kamo hannun shi ya suka nufi inda take takunta ɗaiɗai, hannunta rungume da ƙirjinta. Rigar da ke jikinta girmanta duk bai wuce gwiwa ba, sai ɗan ƙaramin mayafi da ta ɗaura a kanta. Suna ƙarasowa kusa da ita ta ji wani mugun wari wanda bata taɓa jin irinsa ba a iya tarihin rayuwarta. Da sauri ta matsa baya tana faɗin, "Ya subhanallah." Sake matsowa suka yi gadan-gadan har suka samu sa'a cafke hannunta. Gaba ɗaya yanayin su kyama ya bata, hakan yasa ta fara masifa cikin harshen Larabci, tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Da ta ga sun fi ƙarfinta kuma suna jan ta iya ƙarfinsu, ta saki wani irin gigitaccen ihu na neman ceto. Shirin unguwa ya sa babu wani mataimaki a gurin sai Allah. Ta ƙara ƙarfin ihunta lokacin da ta ga sun nufi wani lungu da ita. Tana ihu tana addu'o'in da duk suka zo bakinta, hawaye na bin idonta shar. Full light aka saki wacce ta haske gurin da suke. Ba su sake ta ba, sai ma hannu da suka sa suna kare fuskarsu suna masifa wanda ya dalle su. A haka Hilal ya bar mota ya fito da sauri ya nufo inda suke. Ganin hakan ya sa ɗayan mai makami ya sake ta ya zaro wuƙa a aljihunsa, ya tsaya a gaban Hilal. A ruɗe Malika ke roƙon Hilal ya koma kasa kashe shi. Bai ma san abin da take cewa ba, da hankalin shi ya fi tafiya gurin ɗayan da yake luguguyta ta. Tsugunawa ƙasa yayi da niyyar cire takalmansa, ya saurin jan ƙafan mai riƙe da wuƙar. Ya kai masa sara a hannu, kafin ya ankara ya ji shi a ƙasa. Sosai saran ya shiga hannun Hilal, wanda bai ma san da shi ba sai da ya danne shi ya ƙwace wuƙar haɗi da tattaka shi. Shi ko ɗayan na ganin haka dama ba cikin hayyacinsa yake ba, sai ya saurin ja da baya. Hilal ko ya bi shi ya kamo shi, ya naɗa musu uban dukan da duk suka kasa motsi. Ya yi wurgi da wuƙar, sannan ya gaba yana dafe gurin da jini yake zuba. A guje ta biyo bayan shi ta kwance ɗan kwalin kanta tana ƙoƙarin kama hannunsa. Ya kwato da ita da ƙarfi ta kusa faɗuwa, ya buɗe motar ya shige. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.